Ni ma ya ce, littafi na 10. To alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ne ma ya ce, littafi na 10, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda da safe bayan sun karya suka nufi gidan mai gari. Nan aka sake sabon gaisuwa jajantawa, aka kira liman yayi kasafi, aka cire wa Ammi rabonta wanda ta danƙa ma ya Haidar halak malak. Daga nan suka zaga cikin gari daidai ta gayar da mutane, suka nufi kasuwa tare da ya Haidar. Ta ga rumfar shi, babban shago ginin bulok, ya sha kaya sai san barka. Ta dawo gida lokacin Nafisa ta gama dambun acca wanda shi ta ce tana so dama, suka ci tana santi. Da dare kuma tun datsa ta ci da miyar ɗanyen kuɓewa da man shanu. Washe gari ranar da za ta koma, Umma ta haɗa mata kayan kuka, daddawa, man gyaɗa, man shanu, barkono, kayan ƙanshi da sauran abubuwa masu na gida, sai zabbi da aka siya mata guda huɗu da za ta tafi da shi. Masu saurare, a littafin da ya gabata mun dakata ne a wannan wurin. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku bisa duk namiji one waɗanda za su bi shi. Umma da kanta da dafa mata tantabaru 'yan shila da suka sha, sai haɗin kaza da na musamman da ta mata. Ta zaunar da ita sai da ta cinye tas, ta kawo da nonon raƙumi da ya ji riɗi. Ta ce idan sun biya wurin Yaya Ladi za ta amshi haɗin kumban dabino da tsumin ɓaure da za ta tafi da shi. Zaunar da ita Umma ta yi tana ƙara ba ta shawara akan yadda za ta gyara jikinta a sauƙaƙe har Alhaji Habu ya iso wuraren azahar. Lokacin ta shirya don sun yi waya ta ce ya siyo mata wayoyi Nokia guda biyu da layin Zain wanda shine ya fi ƙarfi a ƙauyen, sai ƙaramin janareto. A falon Umma ta sauke shi, aka aje masa hura mai sanyi da tuwon shinkafa da ya ji naman kaji. Aje kunyaye a gefe ya ci ya ƙoshi yana santi. Cikin wayoyin da ya zo da su ne ta ba Umma ta ɗaya. Ɗaya dama ya Haidar da Nafisa kuma suna da shi, ta ce ɗaya Mama Ladi za ta kaiwa. Janareto kuma ta damƙa ma ya Haidar domin ba sa da wani wutar lantarki isasshe. Aka sauke musu mugun buhun shinkafa da kayan shayi. Umma na ta saka mata albarka. Da za su wuce ta ce ya Haidar ya bata Hadiza su tafi tare, tunda babu Mairo ta koma gida, sai a saka ta a JS2 a can. Ya ce gaskiya ce, haƙuri, ba za a ɗaura musu lalura ba. Umma ta ce bai kamata ba, sai dai su rinka zuwa mata hutu idan hakan ya samu. Nan ta saka musu kuka wai ba su yafe mata ba kenan tunda dai har ta nemi yarinya a bata aka hana. Ya Haidar ya ce dama kina nan da wannan shugaban naki ko? Alhaji Habu ya ce tana nan da shi yayanmu, a taimaka a ba mu Hadiza ta ɗebe mata kewa. Dole aka haɗa kayan Hadiza da mai da tsalle za ta koma Kano da zama. Suka kama hanya da kuma Ammi ta rabo da Umma akan sai ta sake zuwa. Dala suka fara zuwa wurin Mama Ladi wacce ta haɗa musu 19 na arziki. Ba su wani zauna ba suka kama hanyar Kano. A Lagos kuma abubuwa na ta tafiya yadda ya kamata domin yanzu baby na ta zama big girl saboda zaman barak yanzu bata cika yin Hausa ba sai Turanci. Cikin sa'a kuwa suka da zana jarabawar gama primary school, aka samu graduation wanda baby ta amshi kyaututtuka da dama. Yanzu Islamiyya kawai take zuwa, aikin gida kuma duka ita ke yi saboda cikin da Sadiya ke fama da shi. A kwana a tashi babu wuya jarabawar su baby ya fito, ta ci gaba da zuwa Common Science Secondary School, girls only. Suka fara JSS1 abunsu gwanin ban sha'awa, tana fahimtar karatunta har suka rubuta first time exam. Lokacin cikin Sadiya ya shiga watanni 9. Wata rana ta tashi da naƙuda, aka ɗauke ta sai hospital da ke cikin barak ɗin. Ta kwashe kusan awanni 6 kafin ta samu ɗan nata namiji ƙato da shi mai cikakkiyar lafiya. Dama suna da landline cikin gidan, ya kira baby ta kawo ruwan zafi a flask da abinci. Ranta fari kal jin antin nata ta samar mata ƙani, ta haɗa komi cikin basket ta kama hanya. Ya zo giftawa ta wurin gidan ya malam, ta gan shi yana shirin shiga mota. Ta ce, "Good afternoon, papa." Ya ce, "How are you?" Ta amsa da "I am fine." Ya ce, "Ba hospital zaki ba?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To mu tafi, ni ma can zan bi." Sai ta ji daɗi sosai yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi, ta aje basket a back seat ta shiga gaba tana noticing nashi. Tunda ta gama primary school ya ji ita ce best female student of the year, yake nan da nan da ita, yadda gift ya kawo mata masu yawa na diamond necklace.
Kuma ya roƙi Kaftin Sadiq gafara, shi kenan suka fara shiri, har yana zuwa cin abincin gidan jefi-jefi. Da yake hospital ɗin babu nisa, ba su wani ɗauki lokaci ba suka isa. Ta riga shi shiga, sai gashi ya shigo yana ma Kaftin Sadiq ɗin tsiya. Suka gaisa da Sadiya, maman baby, ta haɗa mata tea baby ɗin ta miƙa mata, sannan ta ɗauki boy ɗinta da ke faman baccin gajiya. Ya malam ya leƙa fuskan yaron ya ce, "A wannan namu ne, bahilace ne sak mahaifin shi. Dija, ya aka yi haka?" Wannan ya nuna ya fiki energy kenan ko? Suka saka dariya su dukan. Har zuwa yamma suna wurin aka sallame su suka nufi gida. Dama ya buga gidansu a Yola kuma ya buga Kaduna akan gobe za su kamo hanya. Matan abokansu su suka cika gida, aka ɗaura ruwan wanka aka yi ma bebin mai jego ma ta yi. Dama sun saba da bebi nan, ta ɗaura hurumin tuwon masara da ta ce tana son ci wanda ya ji kanwa da miyar kuka. Da safe bebi ta gyara gidan sai kamshi yake, ta kunna turaren wuta, ta haɗa musu breakfast. Zuwa 10 na safe jirgin mutanen Yola ya iso, mutane biyu ne duka yannen shi ne mata. 'Yan Kaduna da suka biyo mota suna hanya. Baby ta tarbe su da abinci mai kyau da kayan ciye-ciye, ta koma falo suna zaune ɗakin Sadiya lokacin Kaftin Sadiq na a ofis. Anti Kubra elder sister Kaftin Sadiq ce. Ta daƙe ta riƙe baby ta kalli Sadiya. "Wayya, yar aiki kika samu haka?" Anti Falmata ta ce, "Wallahi na ga yarinyar na da ƙoƙari." Sadiya ta ce, "Ba yar aiki ba ce anti. Yar uwan Kaftin Aminu ce ya zo da ita daga ƙauyensu ta yi karatu nan, shine take taimaka mun." Ta musu ƙarya. "Allah ya sa ba ta ɗan hali dai, don kin san ɗan adam yanzu ba a shaidan shi, saboda yaran ƙauyen nan idan suka shigo birni idanuwansu na kan mijinka ko ɗan abunka," cewar Anti Falmata. Anti Kubra ta ce, "Gaya mata gaskiya dai, na san halinta da tausayi, ba ta da wuyar sakin jiki da mutane." Ta ce, "Ayya baby, ba haka take ba wallahi anti, tana da tarbiyya sosai." Ko da Kaftin Sadiq ya dawo ofis tare da yawa malam suka shiga, ya zo ya gaishe da baƙi. Anti Kubra ta ce, "Ku zauna, zan yi magana da ku, wannan zuwan naka ne Becilo Aminu," dama haka take kiran shi. Suka saka dariya, amma kam sai da gaban shi ya faɗi domin Anti Kubra duk suka haɗu sai ta yi mishi maganar ƙara aure. "Kafin nan Sadiq, abin da ya kamu tafiyar za mu yi da matarka Yola, domin can za ta yi wanka a yi biki na suna har sai ta yi 40 tukun ta dawo, sai ta koma Kaduna ta yi kwana 2 a can, za ka ɗauko ta in ka gama." Lallai kam. Ya yi daidai da Anti Kubra, dama kuma mun saka ran mu ma za mu samu ƙarin girma nan da wani lokaci. Duk wanda ya yi ciki addu'ar mu Allah da ya zaɓa mana mafi alkhairi tun da hakan ya kasance. Ta kalli ya malam, "Kai kuma akwai yarinyar da na sama maka mai natsuwa. Na san za ka yaba da zaɓi na, idan kun samu lokaci ku zo Yola ka ganta, sai ka sanar da magabatanka a yi maganar aure." So saka yi, "Allah ƙara girma anti babba, sai kin gan mu." Ɗaki ta koma wurin mai jego. Kaftin Sadiq ya kira baby ta kawo masa abinci tare da serving ɗinsu. Ya malam ya ce, "Lafiya kake ta kallon ta haka?" "Ba za ka gane ba ne, wallahi ina matuƙar tausaya mata yanzu. Idan Sadiya ta koma Yola ina za ta ci gaba da zama? Ka san fa akwai tafiya a gabana. Ruwa zan je ruwa, kana da training, zai ɗauki lokaci kafin in dawo. Na fahimci mai zai hana kawai ta dawo gidana da zama, tunda ka ga Sadiya sai lokacin da ka dawo za ka ɗauko ta, kuma lokacin ni ma zan tafi training ɗin, sai ku amshe ta." Naushi ya kai ma ya malam a kafaɗa yana faɗin, Na ƙi wayan nan ɗan iska, ba cewa kai baka son ta ba, ka bani ita halak malak, ina ruwanka da wurin da zan ajiye ta, ina ma ruwanka da inda za ta zauna?" Murmushi yayi, Captain Sadiq kenan. Ko na maka bayani ba za ka taɓa ganewa ba, it's just that day ba a canza wa tuwo suna ne. Kowane irin kwaskwari ma za a mishi tuwo ne, dai kuma na ga taimako zan yi. Idan ka amince shi kenan, idan baka amince ba, to tabi Sadiya Yola, asirin mai tono, point of correction, asirinka da ya tono. Allah ya san ko lokacin da muke big guy ɗina ban aikata zina ba, bare yanzu da tsufa ya fara kama ni. Na zama babban boy." Yana dariyan mugunta. Kaddara ce, ai kuma ba ta wuce ta faɗa kan kowa ba dan ubanka. Dan iska, wani irin kaddara bayan har da yanzu kana nan kana neman matan banza, cikin matan ma fa ƙazamai, ƙabilun kafiran bariki, wallahi tur da halinka, gwara ma ka tuba ka yi aure tun lokaci bai ƙure maka ba, domin ga baby nan ta fara nono, saura period mu sha biki. Duka ya kai mishi ya doje. "Gaskiya na faɗa ai eh, tunda maman baby ta yi aure ta yadda da kaddara, kai ma fa ya kamata kai settling. Abun kunya ina basement ɗinka amma ban san sirrinka ba, wai yaushe ma kai wannan cikin, kuma wace yarinya ka yaudara bana da labari?" Shiru yayi na ɗan lokaci. "Wannan is little secret, Mu ci abinci kawai. Da daddare Anti Falmata suka kwana tare da Sadiya a ɗakinta. Baby kuma da Anti Kubra, Captain Sadiq gidan yaya malam ya kwana, sai da asuba ya dawo. 'Yan Kaduna ma suka iso, aka tashi aka ɗauko su. Bayan sun yi wanka sun yi breakfast, aka fara gaggaisawa, suka ga bebin nasu mai kyau kamar baban shi. Younger sister na Sadiya ke tambaya inda ta samu yarinya. Ce mata kawai ta yi ‘yar uwan Captain Aminu ce take taya ta zama. Da yake baby hutu suke, idan ta gama aikin da ya kamata ta yi zuwa ƙarfe 4 take wucewa Islamiyya, sai ƙarfe 6 su dawo. Ba ta da wani sakin jiki da yaran barrack ɗin gudun tonon asiri da ƙananan maganganu. Iyakanta da su hirar makaranta. Bayan kwana 2 Captain Sadiq ya sanar da Sadiya shawarar da uwan shi da 'yan uwan shi suka yanke na wuce wa Yola da ita tare da 'yan uwanta, da an gama bukin haihuwa sai sista nata su komo Kaduna, ita kuma ta ci gaba da wanka a Yola. Tambayar da ta jeho mai ya tayar mishi da hankali, ina baby za ta koma da zama? Ya faɗa mata yadda suka yi da yaya malam ɗazun. Ta ce gaskiya ni fa ban yadda da shi ba tun farko, yadda ya nuna ma yarinyar nan ƙiyayya, yanzu ya ce wai son ta yake, akwai alaman tambaya a cikin maganarsa. Zargi babu kyau Dija. Diya ne ko kuma Dija ne? Diya. Ko ma menene shine ya haifa. Ba mu san dalilin shi na nuna mata ƙiyayya a farko ba, haka yanzu ma ba ma da tabbas akan soyayyar da yake nuna mata. I believe ba zai aikata abin da zai regretting nan gaba ba, tunda yana da hankali da tunani, kuma kin ga bai kyautu mu zauna daga ni sai ita cikin gidan nan ba, tunda ba muharraminta ba ne. Shikenan, na amince, Allah ya sa babu wani mugun nufi a ƙarƙashin wannan soyayya da yake nuna mata, kuma dan Allah ka dinga saka idanuwa akan lamuranta ko da ta koma can gidan kafin ka tafi Canada. Kan shi ya ɗaura a shoulder nata, insha Allah my dear. Sallama sista suka yi, babba ya tashi kunya ce ya fita. Ta ce sannu yar daɗi miji, kowa na falo kina nan liƙe da miji ko? Kai ya Zara, saƙo fai bani daga ƴan uwan shi na tafiyar mu Yola, kuma can zan zauna. Katse ta tai, saboda naki iyayen sun mutu ko? Ba kya da gata da zaki tada gidan ƴan uwan miji? Kina jego? Ko raina arzikin gidan naku kika yi? Turo baki ta yi domin ta san halin ya Zara da shegen faɗan tsiya ga jini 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 ni. Ya Zara, saƙo ne fa suka bashi ya bani yanzu, ki tattauna da su yadda suka ji yadda suke so fa haka ne. Na fi ki sanin hakan, sha sha sha. Idan kika yi wasa yanzu nan zan sanar da inna mamansu. Ita ma mafaɗaciya ce na gaske. Shiru ta yi mata, ta fita tana sababbi har falon wurin su Anti Kubra tana faɗa musu ba za su yarda da hakan ba, sai idan an yi suna su wuce da ita Kaduna ta yi wankan a wurin iyayenta, ba wai a can ba. Falmata ta sheƙe ta sakar mata magana. Anti Kubra ta ce shikenan, ai idan sun isa Yola su tattauna da Hajja maman kaftin. Ana gobe za su wuce Yola. Sadiya ta zaunar da bebe a ɗakinta, nasiha sosai ta yi mata masu ratsa jiki, ta bata kyautar kayayyaki da abubuwan buƙata na mata da alkawarin za ta ma kaftin magana idan zai zo bikin suna ya zo da ita. Haka babu ta kwana jiki a sanye domin har ta hango ta cikin irin rayuwar da ta taso a baya. Muddin ta rasa Anti Sadiya da Uncle Sadiq, asirinta ya tono a duniya. Fatanta ya ƙare sai yadda Allah ya yi da ita. Kuka ta ci gaba da yi a daren nan, kuka take yi kafin ta samu da ƙyar bacci ya tafi da ita. Dama ta bar ma baƙi ɗakinta, a falo take kwana. Tun da safe ta tashi ta ɗauro breakfast, ta yi serving kowa, ta gyara gidan. Matan barrack ɗin not shigowa yi ma Sadiya Allah ya kiyaye. Zuwa 10 na safe ‘yan uwanta sun gama shirya mata komi da za ta tafi da shi cikin jakunkuna. 10:30 suka fito, baby sai sharan hawaye take yi. Motoci guda biyu ne suka yi amfani da su, da Land Cruiser na ya malam wanda Anti Kubra, Falmata da Zainab Sister Sadiya ke ciki. Range Rover na Captain Sadiq wanda Sadiya na gaba, baby riƙe da yaro a gidan baya. Sai ya Zara suka nufi airport. Zuwa ƙarfe 11:30 suka tashi zuwa Yola. Cikin jikin Sadiya a sanye saboda tana ji a jikinta wani babban al'amari zai iya faruwa da baby. Tun a hanya Captain Sadiq ya ce da baby ta haɗa kayanta da duk abin da take da buƙata, za ta koma gidan fafanta saboda shi zai tafi. Kuka ta ci gaba da rerawa cikin motan domin sai da ta ayyana a ranta za a koma gidan jiya ne idan har wannan bayan Allah ba sa tare da ita. Hakuri ya shiga bata yana nuna mata Captain Aminu mutum ne mai daɗin zama, sai dai yana da zafi sosai, kuma shi ya nemi ta dawo wurin shi da zama na ɗan wani lokaci, saboda haka ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai faru da ita. Idan ma ya faru ɗin, wannan ya zama na cikin ƙaddara ta rayuwarta.
Ya ɗauki alkawarin duk rintsi duk wuya zai tsaya mata a rayuwa kuma ya bata kariya sai in ba shi a raye. Shiru ta yi tana sauraron shi har suka isa gidan. Motar ya malam na baya nasu ta shiga, ta haɗa komi nata ya rako ta cikin gidan. Ba ta yi aikin komai ba domin fita na nan, iyakanta kallon fim, idan ta gaji ta koma ɗakinta ta kwanta har zuwa dare, da yake ranar Friday ne babu Islamiyya. Su kaftin suna wurin aiki su ma. Bayan sallar isha'i gidan ya malam suka haɗu su biyar da abokansu, nan suka ci dinner suna ta hira har a zuwa lokacin ƙarfe 10 kowa ya ce zai shiga block nashi. Lokacin Sadiq ya ce, "Wai ina daughter ne?" Ya ce, "Ina ga ta yi bacci." "Ok, ka faɗa mata da safe antinta sun sauka lafiya. Tana gaishe ta." Ya ce, "Ok, mu kwana lafiya gwauro." Sai da ya rufe ko ina ya nufi ɗakin baby, fuskan nan tashi a mutuƙe, ya yi hanging door ɗin. Kwance take saman bed tana bacci hankalinta a kwance. Ya riƙo kafafuwanta duka biyu ya jawo ta fet ya zubar da ita saman tiles ɗin. Bakinta ɗauke da salati ta buɗe idanuwa. Ya malam ta gani tsaye kamar a mafarki. "Dan uwarki daina kallo na, shegiya kawai. Babu yadda ban yi ba kada ki zo duniya, amma sai da ta haife ki. Kika zame min ibilishiya, kin hana ni jin daɗin rayuwa, kullum da bakin cikin ki nake kwana nake tashi. Ban taɓa son ki ba, son ganin ki bana yi a cikin duniya. Kina numfashi bana so. Wallahi tunda aka saka mun aka samu cikin ki duka wani farin ciki da walwala nawa ya ƙau. Na zama abin da na zama. Na zama abin da na zama ne, Ami, kawai don na wulaƙanta rayuwarki idan kina raye, idan kin mutu in wulaƙanta rayuwar uwarki, sai gashi Allah ya kawo ki cikin sauƙi ƙarƙashin kulawa na. Now listen and listen good. Zan baki wasu tasks guda uku, idan har kika aiwatar da su yadda na umarta shine zai wanke min zuciya ya sa na ‘yanta ki. Ki zama ya kamar kowa." Ita dai bin shi kawai take da idanuwa, bata gane ma inda maganganun shi suka dosa ba. Ashe dama ya san makircin da yake kullawa shine dalilin sake wani sabo da ita. Task number one, zaki tarayya, having sex, da Captain Sadiq kafin ya wuce Canada, kuma ki tabbatar cikin shi ya shiga jikinki. Idanuwa ta ci gaba da zarewa tana girgiza kai alamar ba za ta iya ba, hawaye na zuba idanuwanta. Task number two, za ki shaida wa duniya cikin shi ne ta hanyar shigar da ƙara, kuma ki nuna so kike ki haifa masa cikin shi. Task number three, za ki zauna a duk inda yake da cikin nan har ki haihu duniya ta sani, ki damƙa mishi abin da kika haifa, shi kenan ki dawo wurina. Kuka ta shiga mai sauti tana faɗin, "Papa, bani da kaman su a duniya, sun yi min abin da iyayena da suka haife ni ba su min ba. Wallahi ba zan iya cin amanar Aunty Sadiya da Uncle Sadiq ba. Baby, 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 either you do as I say ko ki nemi wani uban ba ni ba. Dama na gaji da ganinki a duniya, wallahi I never wish for your success. I always pray for your downfall because you are a disgrace to me and entire family, bastard kawai. Na baki nan da gobe ki fara aiwatar da wannan aiki ko in kashe ki. Na rantse da Allah yadda na haifi shegiya ke ma sai kin haifi shege kin goya daƙiƙiya. Fice min a ɗaki." Kuka mai cire ta fashe da shi tare da buga kanta da bangon ɗakin. "Wayyo Allah na, ni baby laifin me na aikatawa Allah da yasa na zo duniya ta wannan hanya? Laifin me na yi wa iyayena da ba sa sona? Kowa guduna yake, babu wanda ke sona na raɓe shi. Sai wa'annan bayin Allah da suka mayar da ni ya, suka nuna wa duniya ni ma ya ce kamar kowa. Wayyo Amina, kin cuce ni da kika dawo da ni wurin papa, mugu ne azalumi baya tsoron Allah. Ammi, kin cuce ni da baki mayar da ni wurin mahaifiyata ba. Ya Allah ka ɗauki rayuwata a wannan dare ko zan huta a wannan baƙar uquba." Masu saurare, ku gafarce ni. Sannan zan so ku bani lokacinku. Ina yi ne da masoyana kuma masu bibiyana a kullum da koyaushe. Me na yi muku? Na san cewa ba za ka tsira ba a kowane abu, dole ne sai an samu abin da za a soke ka da shi. Na ji na amince. Amma me na yi muku? Me na yi muku? Me na yi muku? Idan har akwai wata wanda na taɓa zagi ko a social media ne, ta fito ta ce na zage ta. Na sani wasu a gabansu ake zage na, wasu a gabansu ake kushe ni. Ba zan yi don kaina ba ne, zan yi ne don masu saurare na, kuma zan yi ne don masu sona. Idan na yi domin su, Za su ji farin ciki. Kuma ba na yi don ku ba, kuma bai dame ni ba. Me yasa bai dame ni ba? Wallahi na sani wannan abun ba komai ba ne. Da farko dai masu saurare na, ku gafarce ni, ku saurare ni da abun da zan ce muku. Ni Sadiq Namiji har ila yau, don in ƙara tabbatar muku da ni ne nake karatun, kuma ni nake bayanin. Allah ne ya ciyar da ni ta wannan hanyar har na ɗauke shi nake yi, ba don na kai ba, ba kuma don na isa ba. Ban taɓa kawowa a raina ni zan zama wani abu a duniya ba, kuma ban taɓa kawowa a raina ina nan a cikin garinmu, a anguwanmu ina yin abu. Wani ko in ce wata tana England, wata tana America, wata tana Saudiya, wata tana nan a Germany, wata tana nan a Najeriya, a kowane irin local government da muke da su a Najeriya inda Bahaushe yake zai saurare ni ba. Ban sani ba, ban sanya hakan zai kasance ba. Ballantana na shirya ma wannan aikin. Ni dai kawai na tsinci kaina ina yi, kuma kamar yadda kuka sani masu bibiya ta tun da. Kun san cewa a dama ban kai wannan ba. A shirme na, a karatuna, duk abin da ya zo nake yi, na surutu na yadda na ga dama, abin da ya zo bakina na faɗa, wani ya ji haushin abin da na faɗa, wani ya ji daɗi. Sannan a kullum idan na tashi ina faɗan wasu kalmomi a English, ina ce muku ban iya ba, saboda ban yi ba. Ban yi ba, ban iya ba. Don Allah a wannan har mutum yana da bakin da zai iya cewa wai zai kira ni, ya ce ban iya ba kuma ba zai min ciwo ba. In har kai mabiyina ɗin ne na ce ma ban iya ba, idan na gani ya zo daidai da labarin da nake yi, ta yaya zan canja mata abun da ta rubuta ko da ko na gane me fasaran shi na gagara na faɗe shi yadda ya kamata? Na san cewa wasu daga cikin mabiya na su ce bai kamata na yi magana irin wannan wurin ba, na yi shiru. Wallahi bai dace na yi shiru ba. Dalili abu guda uku. Na farko, wasu da suke bibiya na sun ce ba na karɓan gyara. Me yasa ba na karɓan gyara? Gyara ya kasu kashi-kashi kamar yadda nake faɗa. Kuma kowa ya san ina cewa ka gyara min in na yi ba daidai ba. Kuma in dai kika kawo maganan English, ko me kika kawo maganan kurakuran da suke cikin aikina, in dai akan aikina ne, mu ɗauki English da muke magana akai, fine. Ni ban iya ba. Kuma duk mai bina na ce ban iya ba, in ka ji ba daidai ba ka gyara. To ya kamata ka kira ni ka ce min ban iya ba? Ko ka ce na daina yi, ko kuma ka ce kar a sa? Ba fa kai kai rubutun ba, kuma kai ba a ma dole sai ka ji ba. Ra'ayinka in ka ga za ka iya ka ji. Kuma ka kira ni ka faɗa min magana. Kuma ka sake ka bani amsar cewa, ko in ce kin bani amsar cewa mutane suna cewa ina da fushi, ba na ɗaukan gyara, ba na waye waye. To a ta wani ina, ta ina zan ɗauki gyara? Gyaran me zan ɗauka? Abin da nake, me ka gyara min, me kika gyara min wanda nake karɓa? In wannan ne na ce miki ban iya ba, me kike nema ki sani? Me kuma abin girman kai? Ba rayuwa kika yi da ni ba. In kin kira wayata ne dan kan wayana kike magana na girman kai. In kin ga za ki iya da kuma za ki bani lokaci, bismillah. Na sha alƙawarin cewa zan fara gudanar da shiri na musamman ga mabiyana a YouTube don su kalli yaya nake fama da mutane na, kuma wasu irin mutane ne ma farko suke kira na. Mu yi magana su ji shin za su iya da yanayin yadda nake fama da su. Misali, wannan ga abin da ta zo da shi, wannan ga abin da ta zo da shi, wannan ga abin da ta zo da shi. Baki san a wani mood kika same ni ba, kin kira ni ban ɗauki waya ba, shi ma girman kai. Mutum dubu nawa ne har kullum na ce ki rinƙa tunani, mutum dubu nawa ne suke sauraron littafi? Daga ciki kuma mutum nawa suke buƙata su kira? Duk ranar duniya ko mutum 10 baƙi ne suke kira, da wanda ka sani 10. Ki faɗa min yaushe za ka iya zagayowa har ka gama mutanen. Naji. Naji, na ji, na ji, na ji, na ji. Saboda haka ku sani, ni Sadiq Namiji. Lokaci ne in ya zo, ina nan ina fama, ina yi. In Allah ya bani zan iya, in Allah bai bani ba kuma har na ƙare rayuwana ba zan iya ba. Ɗaukaka kuma Allah ne ya bani. In ya bani zan ci gaba a yadda nake yin a haka, zan ci gaba da harkokina kuma in Allah ya da abinci na wurin zan ci, in Allah ya babu abinci na zai ƙare. Na san wannan. Saboda haka in kin kalli ke za ki ci gaba da cewa a'a ina da girman kai ko ba na ɗaukan gyara ko wani abu da sauransu, har ki kira ni ki tozarta ni ko kuma ku haɗu ku zage ni ko ku wani abu, fine, ku ci gaba. Amma ku sani tunda ni ba haka ba ne a raina kuma ban sa ba kika zage ni a nan, Allah ya isa.
Duk wanda take jin littafi na, na ce miki ban iya ba. In kin ga ban yi daidai ba, ki gyara. Ban ce na iya ba, ballantana ki challenge nawa. Na ce ban iya ba. Na ce ban iya ba. Saboda haka ban kalli me dalilin da zai sa har ki zo ki yi magana a kai ba. In kuma kin yi magana a kai ta hanyar da kika yi, da wanda suke cewa a ina da girman kai, da wanda suke cewa ina da walakanta mutane. Mace ɗaya tun da nake a duniya ban taɓa zagin ko mace ƙwara ɗaya ba. Ban taɓa zagin wani ba, ban taɓa zagin wata ba. In kin kalli na zage ki, na yi hayaniya da ke, ba dai na zage ki ba. Amma ni fa zan iya ƙirga zagin da aka min ya fi buɗari. Ni fa za ki kira ni da wayana, zan iya kashewa, amma zan saurare ki gama zage na. In kin gama buƙatar ki ya biya, ki kashe min waya. Wasu ma ni nake kiran su lokacin da na ji suna cin min mutunci. Saboda haka ba don komai yasa na yi wannan magana ba, na san wasu za su ce me yasa ma na yi. Ba don komai ba, saboda wanda ba sani ba su sani, su kuma da suka sani su sani a matsayin da suke. Duk wanda ta min magana akan wannan, misali dai ta ce wai ina walakanta mutane, ina da girman kai ko ina da wani wawai, Allah ya isa. Dan ni dan kin zo zaki mu'amala da ni, baki samu dama kika mu'amala da ni ba, kika je kika ba da shaidan ƙarya a kaina, Allah isa. Shine kawai, saboda wasu baƙi kin ɓata su a wurina za su ji haushi. Duk mutumin da ya kalli watakila lokacin shi kuma zai zo ya same ni, daga ya kira waya na sau ɗaya sau biyu, kwana 5 yana kira a jere bai ɗauka ba, shikenan wannan ya ajiye shi a matsayin amsan da aka bashi, ina da girman kai, ina da walakanci, abin da zai ɗauka kenan. Saboda haka in kin ga kin yi, to sai ki sani Allah zai mana hisabi, wallahi ba zan yafe ba. Kuma gyara ko wani wawaye ƙalubale gare ku iyayenmu mata, sai ku tsaya, ku tashi ku tsaya. Ba wai don ke baki makaranta ba ki ce ba za ki sa yarki ɗanki a karatu ba. Ba ma kaman yaran mata za su ringa fuskantar ƙalubale na challenge. Yanzu rayuwa ta sauya, za ka tafi gari wani ma ɗan uwanka ne mai jin yarenka, amma bare ma yarenka ba, saboda yana kallon baka iya bai tozarta ka. To ni ba wannan ba ne damuwa na, tunda kina ana fahimta ta. Wataƙila ma ki gama karatun ki har ki masters, har ki zama professor, ba dole ba ne ki kai ni, ki kai ki je inda matsayin da Allah ya kai ni. Ba wai fariya ba ne, na san hakan, kuma wasu da yawa suna faɗa haka. In kuma kika zage ni, akwai iyayena, akwai wanda sun haife ki, wasu sun haife ki a karatun ma, kuma suna saurare na, kuma suna min addu'a. Dama haka ne, ba dole ba ne kowa ya sauka. Don haka ni na warware wannan dalili, na fito na yi wannan magana ba don komai ba saboda masu faɗa. Mutumin da ya ce ya iya ko ya ce ya yadda da iyawan shi, shine idan ka zo ka ce masa a bai iya ba zai jawo shi. To ni ban iya ba, ka sake ka ce ban iya ba, ka zo kana zage na, kuma fa saurare na kake. In baka gane ba, ka ce kuma ka gane. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ni dai ku ji matsayinku, ku masu min wannan. Ku ji matsayinku. In kin ga za ki iya mu'amala da ni, fine. In kin ga ba za ki iya ba, left. Ba sai kin bi ni ba. Ga mutane can masu karanta littattafai, ga YouTube channel da yawa, ki following ɗinsu. Za ki je ki ta jin littafi, ba dole ne sai kin ji na Sadiq ba. Kullum da koyaushe ni ina magana na akan haka. Saboda haka ra'ayina, yadda na fara aikina mutane suke bibiya ta a haka, ba dole ba ne don wasu ƙalilan sun ce sai na yi yadda suke so su yi farin ciki, na bar waɗanda suka fi majority na je na bi ƙalilan ɗin, ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah ya shige mana gaba, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ba mu, Allah ya haɗa kowa da rabon shi.